Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adam Muhammad Dakoro, wanda ya saba amsa muku fatawoyi da kuma matsala da suka shafi addinin musulunci. To a yau dai insha Allahu Sani Musa ne muku lale marhaban da kuma farin cikin kasancewa tare da ku a cikin shirin. Yayin da na wakilci abokin aiki, wato Abubakar Yahaya, sakamakon wani uzuri. Akaramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai, kafin mu tsunduma cikin shirin mu buɗe muku layi, malam yakan mana ɗan tambihi dangane da wata matsala da ta shafi harkoki cikin addinin musulunci. Akaramakallahu, tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. To abinda za mu buɗe shirin da shi, saboda kada ya zama mun yi mantuwa, kusan sati 2 kenan ko 3 ana magana. Akwai lokacin da wani bawan Allah ya bugo da wata tambaya cewa mun yi magana akan cewa batun zai iya zuwa wajen mai sihiri ko wajen abun nan, mun amsa wannan tambaya. To sannan sai tambaya ta sake zuwa akan cewa ai mun ce akwai ayoyi waɗanda suka zo suke bata sihiri idan an yi. Waɗannan abubuwa su ne za mu faɗa saboda ba mu son mu cinye wa masu sauraron mu lokaci, domin dama an yi ne don su bugo waya su tambaya, shi yasa ba ma son mu tsawaita. Kamar yadda mai Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim ya faɗa juzu'insa na 4 a shafinsa na 124 ko a shafi na 125, ya kawo wannan magana. Tafsirin Ibn Kasir shi ma ya yi magana a lokacin da ya zo fassara wannan aya a cikin Suratul Yunus, ya kawo wannan labarin. Sa'annan kuma akwai ai abin nan littafin nan da ake kira na wato Taysirul Azizur Rahman ko Azizul Hamid, shi ma ya kawo maganganu da kuma dai sauran wasu littattafai da dama da suka ambata cewa idan sihiri ya samu mutum zai iya yin amfani da waɗannan ayoyin ya samu waraka. To duk da cewa akwai wasu sharuɗa wanda suke da tsada da kuma wahala idan mutum abin ya same shi. Shi Ibn Qayyim ya ambata cewa za a iya samun ganyen magarya guda 7 ɗanyu koraye, a dandake su da dutse, sai a zuba ruwa a kansu, sai a karanta waɗannan ayoyi. Idan an karanta su za a kamfata kamar kamfata 3 sai a sha, sannan sai a wanke jiki a ciki. Ya yi wannan magana. Ibn Kasir ya faɗa kamar yadda na ambata a cikin tafsirinsa na Suratu Yunus a shafinsa na 261. Sannan shi Taysirul Aziz Al-Hamid shi ma ya kawo wannan a shafinsa na 420. Sannan sai Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim a juz'insa na 4 a shafi na 124 ko kuma a shafi na 125. Ya yi wannan maganganu ga kuma irin ayoyin da ake karantawa ne. Na farko shi ne surar Fatiha ɗin gurungun a kan ruwan za a karanta. Sannan na biyu akwai Ayatul Kursi zuwa ta. Sannan na uku akwai wa auhayna ila Musa har zuwa ƙarshe cikin suratul Araf, wato ayata 117 zuwa ayata 122. Sannan akwai kuma falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr, shi ma ya zo ne a cikin wato suratul Yunus a ayata 81 zuwa ayata 82. Sannan sai kuma abin da ya zo a cikin suratul Taha inda qalu ya Musa imma an tulqiya har zuwa ayata, wato daga ayata 65 zuwa ayata 69. Sannan sai kuma kul huwallahu ahad, sannan sai kul a'udhu birabbil falaq, sannan sai kul a'udhu birabbin nas. Waɗannan su ne har ma malamai suka ce mutumin da aka tsare shi daga iyalinsa baya iya saduwa da ita da nau'in sihiri, Wannan duka yana iya maganin wannan a wannan ka'idar. Kuma kamar yadda muka faɗa a littafi, kuma na faɗi lambobin aya ne. Da haka ba abu ne wanda za ka zo ka same ni ka ce to ya ake, na riga na faɗi abu. Saboda haka ka je ka ɗauka in za ka yi, ko kuma ka koma ga waɗannan littattafai ka ga ƙarin bayani. To saboda kada mu ci lokaci, amma duk wanda zai yi ya zamanto cewan abun yana da wato kamar tasiri, akwai abubuwa wajen kusan guda 11 wanda ya kamata ya cika su.
Sharuɗa kenan.
Eh, sharuɗa. Na farko, ya zamanto musulmi ne mai tsoron Allah, mai aƙida mai kyau, salihin bawan Allah ne. Wannan zai masa tasiri, amma idan zai yi da shakku ba zai ji komai ba. Sannan lokacin da yake karantawa din ya sa ma zuciyarsa Allah ne kaɗai mai warkarwa, babu wani wanda zai warkar. Sannan an ce yana ya fuskanci alƙibla kuma da alwala inda zai son samu ne. Sannan ya halarto da niyyarsa ta tsakaninsa da Allah. Sannan ya zamanto mai ikhlasi ne a cikin dukkan ayyukansa, babu riya. Sannan ya zamanto mutum ne mai zikirin safe, mai zikirin yamma, kamar yadda musulunci ya tanada. Sannan ya zamanto mutum ne wanda yake da faɗaka da ganewa akan makircin shaiɗan, don suna iya yi masa makirci a ciki. Sannan ya zamanto wato ba za a yi wannan ba sai larura ta kai matuƙa. Ba kawai abu ne wanda za a ɗauke shi kamar wasa kullum sai ka je kai ta yin abu, a sai in buƙatar ta kai iyaka. Sannan mutum ya zama sharaɗinsa kada ya zamanto mutum ne wanda yake nitsewa cikin sha'awarsa. Ma'ana cikin sha'awa shine zai iya saba ma Allah, zai yi wasa da tsiraicinsa, zai kalli tsiraicin wata, zai kalli mata, zai yi abun duk idan wannan kai ba za ka iya samun tasirin abun da ake ciki ba. Saboda haka sai ka zamanto kamilin mutum, waliyi salihi nagartacce, to zai maka tasiri. Amma duk sha'awar da ta taso za ka yi afkar da ita, ba za ka cimma nasara cikin wannan ba. Sannan kuma ya kasance kullum mutum yana cikin ibada da tuna Allah. Wannan na iso ne irin su Ahmad bin Hanbal sun yi wa mutane ma sun warke. To amma ni kar ka zo gona ka ce maka ni ba yi maka zan yi. Na riga na faɗi abin, kuma ko ka zo ba wani abin da zai faru. A maganar gaskiya guda ɗaya ce. Na wannan ma matsa mun aka yi faɗi ayoyi, in ba da haka ba ni ba zan abin nan ba. Da haka yadda na faɗi surori da lambobin ayoyi da kuma yadda ake shi kenan. Kar ma ka zo, ko ka zo kuma ba ma sauraron ka zan yi akan wannan ba. Littattafan suna nan kamar yadda na ambata, wataƙila sake maimaita maka su, amma dai gaskiyar magana shine daga ciki akwai Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, juz'in sa na 4, shafi na 124 ko kuma shafi na 125. Sannan akwai tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ta suratu Yunus, za ka iya samu shafin sa na 261. Akwai kuma littafin da ake kira wannan wato Taisirul Aziz al-Hamid, shafin sa na 420. To waɗannan dai su ne littattafai da zan iya ambata maka yanzu, amma akwai na san sauran littattafai suna nan. Kuma don kada mu cinye lokacin mutane, to za mu ba su dama su shigo su buga su yi tambaya. Wannan shi ne kawai.
To akramakallahu, muna godiya da wannan ɗan tambayi ya kamana, Allah kuma ya saka da alheri. Akwai tambayoyi wanda sun shigo, amma bari mu fara da wannan tambaya kafin mu je ga buɗe layi. Wannan tambaya tana cewa, akramakallahu, nakan ga waɗansu idan suna alwala sai su rinka yin shafa akan ƙafansu, baya ga kuma cewa wato ko sun saka safa ko kuma wani abu mai kama da haka, sai mutum ya rinka shafa kawai iya saman ƙafansa. To menene asalin haka a musulunce? Wannan kenan.
To asali dai abin da ya kawo wannan shine abin da ake kira khuffi. Ana kiransa da khuffi, fuqaha haka suke kiransa. Wato wani abu ne mai kama da safa, amma ba safa ba ce asali. To akan sa shi a yi kuma tafiya a ciki. Shi yasa har wata rana manzo Allah ya sa shi. Misali idan mutum ya sa shi yana da alwala, to sai alwalarsa ta warware. To idan ya zo zai sake wata alwalar, ba sai ya cire huffin ba, saboda ɗaura shi ake a ɗaure abu kuma tafiya ake da shi. Wata rana manzo Allah ya sa har ma ya zo ya zauna yana alwala, sai wani daga cikin sahabbai sai ya zo zai tube masa. Sai ya ce a'a, ka bar su, saboda na shigar da kafafuwa na ciki suna da tsarki.
Wannan yana nuna cewa sai a yi shafa a kansu, kuma shine ana shafan samansa ne ba ƙasansa ba. Abin da ake yi kenan. Sunansa khuffi, yana kama da safa amma ba safa ba ne, da fata ake yin sa. So wannan yasa wasu malamai sai suka riskar da safa a ciki. Da haka yanzu idan mutum ya sa safa, wasu suna kallon cewa idan kai alwala to tana matsayin khuffi. Wanda yake mazaunin gari an ba shi wuni ne da kamar abin nan tsawon wuni da kwanansa, 24 hours kenan, zai iya yin shafa akan khuffi idan ya zo yin alwala. Wannan dai shi ne asalinsa kenan, daga nan ya taso. To sannan tun da yanzu kusan mutane ba sa sa huffin sosai sai safa. To da yawa cikin malamai sun riskar da safar ita ma akan wannan. Da haka za ka iya shafa a kanta, sai ka taɓo ruwa ka shafi samanta, shikenan sai ka je ka yi sallah. Yawa, kuma idan ka cire ka wanke ƙafafuwanka, ba wanda ya ce alwalar ka bace ba. Sauki ne dai kawai dama, tunda wani ya zo zai cire wa manzo Allah hufin, sai manzo Allah ya ce masa a'a, ya bar shi kawai. Wannan shi ne asali.
Na'am.
Na'am.
Akramakallahu, a guje ga wata tambaya kazalika. A wani ne yake cewa ina maka fatan alkhairi akramakallahu, tambaya ta nan shine ina so in baiwa ɗan uwana bashin kuɗi akan ya fara yin kasuwanci.
Na'am.
To amma sai dai na shimfiɗa masa sharaɗi cewar zai rinka bani riba, sannan kuma duk lokacin da na tashi amfani da kuɗina to zan karɓa ne. Yaya matsayin haka a musulunci?
To abu biyu yanzu aka haɗa a wannan gurin. Wato shine akwai bashi, akwai sharika. To sai a zaɓi ɗaya. Domin ba zai yiwu a bashi bashi kuma sannan sai an rinka nemowa ana biyan sa ana bashi riba ba. Bashi bashi ne, ba abin da za a ƙara masa, sai dai ya jira ladansa a gurin Allah in ajalin da suka yi dawo masa da kuɗinsa. Idan sharika ne kuma, to zan baka kuɗi ne, za ka rinka kasuwa muna raba riba. To wannan ya halatta a addini. Iya sharaɗin da suka yi shine, misali zai bashi 100,000 ko 200 ko miliyan 1 ko nawa mai kama da haka. Amma duk lokacin da ya sari kaya ya sayar aka ci riba, to wannan ribar za mu raba, ko dai shi wanda ya bada kuɗin ya ɗauki 1/2 ko 2/3, ko kuma shi wadda zai je aikin kasuwancin ya ɗauki 2/3, ko kuma ya ɗauki 1/3, ko shi ya ɗauki 1/3, sannan 1/3 kuma a ajiye ta don ko ta kwana. To a wannan sharaɗin duk lokacin da ya ga dama zai iya cewa a dawo masa da kuɗinsa. Amma bashi ba zai iya yiwu yanzu ka ba mutum bashi kuma kullum sai ya kawo maka wani abu ba. A in za ka bashi bashin kuɗi, ka bashi bashi. In sharika za ku yi shine kamfani, to sai ku yi wannan yarjejeniya. Babin sharika daban, babin bashi daban. Yawa, a bashi in na riga na karɓa baka da sharaɗi. Sharaɗin ka kawai shine in dawo ma da kuɗin ka lokacin da muka yi. Amma ba za ka ɗora min wata riba a kai ba. Amma abin nan kamfani kuma zan ba da kuɗi amma ina da sharaɗi. Riba 2/3 tawa ce. Kai 1/3 za ka ɗauka. Kuma duk lokacin da na tashi zan karɓi kuɗi na. Wannan shine ake, amma ba za ka haɗa abu biyu a cikin babi ɗaya ba. Wato a baka riba kuma a biya ka bashi ba zai yi ba. Wannan zai zama akwai riba a cikinsa.
Na'am, akramakallahu, Allah ya saka da alheri, kuma na tabbata ya fahimci wannan. To akwai tambaya ne mai muhimmanci, to sai dai kuma za mu zo daga baya akan insha Allah. A 080281173 8 ko kuma 070695382 6, kuma ma nan wani ya shigo. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, wa ke magana kuma daga ina?
Ani Musa da Maliya, fatan alheri a gare ina ga malam fatan alheri.
To malam yana amsawa, me tambayan ka ga malam?
Inda malam yake wannan gida rediyo mai albarka dai, Ubangiji Allah mai da ke gidan lafiya, kuma muna masa kyakkyawar fata, kuma ina fata Allah ya iya iyayen malam.
Na gode.
To amin sun
Amin.
Wato mu da yanda yake ilmantar da mu da yarka Allah muna gode masa. Suna da Abubakar Usman garin Alhaji Tajin karamar hukumar Kwano.
To mun gode sosai malam Abubakar, mun gode.
Allah ya albarka.
Allah mai da ke gida lafiya.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka.
Abubakar A fatan alkhairi yake bisa ga dukkan alamu ba shi da tambaya. Hello, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Sunana Hassan Muhammad.
Na'am.
Muhammad ke da mai rubuta.
To Malam Hassan, ya kamata ka dan ƙara murya kaɗan sai kai tambayan ka ga malam ko?
Sunana Hassan Muhammad.
Na'am, ita tambaya ga malam.
Na'am, akramakallahu, ni ne nake tare da mata biyu.
Na'am.
Sannan kuma aka zo aka ɗan samu tangarɗa har ta kai ga rabuwan ɗaya daga cikin su.
Na'am.
Na'am.
To matsalar da aka samu shine muna da 'ya'ya guda biyu, uku ne ɗaya ta rasu, Allah mata rasuwa.
Na'am.
To abin da ke faruwa shine an zo an yi magana akan shayarwa.
Na'am.
Wanda aka je sun kai ni wajen human rights ne, dama sun yi bincika akwai duka ko zagi ko wani abu, aka ce musu babu. Kace me da mun sa kace maganar shayarwa, nake to ba matsala, na ji zani. To abin da ke faruwa shine sai samun kuɗi wanda ni har ga Allah ba ni da halin biya. Na nuna musu cewa ni fa ba ni da wannan zarafin biyan wannan kuɗi da suka sa. Shi ne suka ce mun to kai ga abin da za a yi, ko na biya wannan kuɗi ko ta kai ga aje a rufe ni ko wani abu. Nake a wannan magana ba zai yiwu ba. A tare mu?
Muna jin ka, muna jin ka. Ci gaba.
Yawa, to shi ne sai ta kai ga cewa tunda haka ne, nake cewa tunda za a ɗaure ni, ba sata ne ba laifi ne ba, kuma abin da Allah kore mun shi zan biya. To amma tunda haka ne lamarin, to ni ba zan ba da ko naira ba, sai mu ga ya za a yi da ni. Dai rufe ne ko ma ne a ji a rufe na mun duk abin da za a yi mun, saboda sun kai ga cewa ana buƙatar a tsoyar ni. Sai na fasa kashe su gaba ɗaya daga bisan da na ga sun yi abin da suke nufi ba zai yiwu ba, sai da bari kuma sauke hakkin da ke kaina. Na samu gwargwadon abin da Allah ya ƙwace mun, sai in je in kai musu, in je musu gashi. A cikin gidan watan da muka rabu da su ɗin kenan.
Na'am.
Dan ka sa da shekara 7 na nemi ce akan ta dawo tana makaranta, suka ce ba zai yi ba, duk duniya babu mai karɓin wannan kare ya bani.
Kana Kana tare da mu?
Tana maka Kana ji na?
Tambayar ka ga malam.
Muna jin ka.
Tambayar ka ga malam kai tsaye ka je, me ne damuwar kai kake so malam ya warware? Shine tambayar da kake so ba da labari.
Na yi matsayin menene matsayin wannan yara suke da kimanin shekara 7, na ce akan tara da cigaba da karatu, sun ce hakan ba zai yi wasu shari'a ya da hakan ko bai yadda ba.
To muna godiya. Malam zai baka amsa insha Allah. Muna godiya.
To wannan gaskiya matsala ce wacce ya kamata a kalle ta da idon basira.
Na'am.
Kuma kullum ina faɗa, sai dai mutane idan ba su ji ko kuma ba su yadda ba. Irin wannan rikicin ba human right ya kamata a shigar da su ba farko.
Na'am.
Domin human right ba su suka haɗa auren nan ba.
Aka maka labar muka tambaya sai da biyu tun da masu sauraron suna.
Alkhairi.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Kana magana da Maman Sadiya da ke hayin Kwarin Misau.
To me tambayan ki ga malam, Maman Sadiya?
Malam, ina masa fatan alkhairi, abin da yake faɗa Allah ya ba mu ikon aiki da shi, na masa fatan alheri. Ku tashi lafiya.
To mun gode.
Mun gode, aka maka
Mun gode. Na farko ba human right ya kamata a kai ba. Don human right ba su suka haɗa auren nan ba. Ba kuma ina nuna cewa su human right ba daidai suke yi ba. Amma abin da ya kamata a yi shine in an samu saɓani irin wannan, ina maganar waliyinta, ina waliyin mijin, ina waɗanda Allah su ya naɗa su masu hukunci. Kullum ina faɗi kuma akan wannan mata sukan ji haushi na wa da yawa. Saboda mace ma za ta iya zuwa gidana in ce ni ba zan saurare ki ba, dole sai da waliyinki, domin shi Allah ya naɗa. Kuma wannan shine biyayya ga Allah, kuma shine biyayya ga manzo Allah. Kuma wallahi ita ce hanya kaɗai wacce tafi sauƙi. Yanzu misali da a ce waliyai ne suka haɗu suka zauna, ai Qur'ani ya gaya musu yadda za a yi a cikin suratul Talaq. Ubangiji ya ce idan har an kai ga matsayin rabuwa, har an kai matsayin rabuwa, to ba wai Allah cewa ya kada a rabu ba. Wa ulatul ahmal, Ubangiji cewa ma'abota ciki su mata, wato iddan su shine su haife cikin su, idan suka haife sun gama idda. Amma sai Qur'ani ya ce to a ciyar da matar da take da ciki in ka sake ta, zaka ciyar ne saboda ɗan da yake cikinta. Kaga Qur'ani ya ba da solution. To sai ce idan ku ta haihu, fa in arda'ana lakum, idan suka shayar muku da 'ya'yanku, fa atuhunna ujurahunna, ku ba su lada. Ina waliyai suke? Kaga a nan akwai maganar ka rabu da mace kuma tana shayarwa, ka ba ta lada. Malamai sun yi ta maganganu, za ta karɓi kuɗi akan shayarwa? Na'am, wasu malaman suka ce za ta karɓa tunda Allah ya ce fa'atuhunna, a ba su. Amma ɗaya ɓangaren malamai abin da suke kallo shine ita ma zai iya zame mata matsala. Gara ta yi haƙuri da irin arzikin da zaman da suka yi da mutuncin da ya haɗa auren, ta shayar da shi.
A kyauta, saboda zai iya zamantowa gori ma ɗan, a ce ai uwar kama nan sai da aka bata kuɗi ta shayar da kai. Nan gaba kaɗan za a iya fitowa da wannan. To malamai sai suka kalli wannan suka ce ta shayar a kyauta. To idan ta shayar a kyauta, shi kuma uban sai aka ɗora masa yayyo ihsani wanda zai rinka bata. Kaga kamar Qur'ani ai ya bada solution. To mataki na biyu shine in ta tsaya ta ce sai an biya, to sai a yi yarjejeniya. Nawa za a bayar? Waliyai ya kamata su yi wannan, wakilin miji da waliyinta su ya kamata su haɗu. Nawa za ka biya? Zan biya kaza. Aka kasa daidaitawa, sai Qur'ani ya ce fa in ta'asartum, idan abun ya yi tsanani aka kasa daidaito akan kuɗin da za a biya shi, fa saturdi'u lahu ukhra, a samu wata matar daban a bata kwangilar shayarwa. Wannan duka Qur'ani ne wannan cikin suratul Talaq, kuma duk masana sun san wannan.
Sun sani.
To a nan akwai human right a ciki? Su aka ɗora mu wannan? To za ka samu ba su bi wannan ka'idar ba, ba su ma bi ba, shi yasa Allah zai jarabce su iri daban-daban. Kuma a mafi rinjayen lokaci dama ana kaiwa human right ne dan a wulaƙanta wani, ba daidaitawa ake son ai ba.
Haka ne.
Shine gaskiyar magana.
Ana ga yayi taurin.
Yawwa, saboda haka yanzu kaga ai an ce ko ya biya ko kuma za su kulle shi. To bana cikin wannan hukunci, kuma bana cikin wannan shawarar, amma a musulunci ga abin da aka ce a yi. Tunda sun rabu, idan ta ce ba za ta shayar ba, ya biya. Amma kuma Qur'ani ya sa ka'ida a wajen shayarwa: liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Kowaye shi iya gurgurun samunsa zai za a kula da shi. Waliyinta haka ya kamata ya kula da shi, wakilinsa idan za su ittifaki abin da ya kamata ya kula da shi kenan. Yana da samu da yawa, to ya ciyar da gwargwadon abin da yake samu da yawa. Waman qudira alaihi rizquhu, wanda kuma arzikin ya zama ya kuntata, falyunfiq mimma ataahu Allah, ya ciyar shi ba gwargwadon abin da Allah ya bashi. To kaga Ubangiji ma ya ce in ba ta yarda ba uwar, wakilan sun kasa daidaitawa, to a nemi wata mata sai a yi jinga da ita ta rinka shayar da yaro. Duk Qur'ani ya ba da wannan. To amma sai mu zamanto wasu jahilai waɗanda sun yi watsi da addininsu. Yanzu da mun bi ka'idar addinin mu, ina ruwan human right a cikin wannan? Ko kaɗan ba za a je gurin ta ba, za a daidaita komai kuma cikin mutunci. To amma kaga yanzu tunda an yi watsi da addini, to za a sha wahala. Saboda haka addini shine abin da yake ba mu ɗan adam mafita. Muna roƙon wannan matsalar waliyai su shiga su janye ta daga human right, su dawo da ita harkar cikin gida, domin ba human right ne suka haɗa auren ba. Kuma za ka samu a anguwar waliyan nan da matar da mijin suna da limamai a anguwarsu, waɗanda in an mutu su za su yi jana'iza, in an haihu su za su yi suna, in an zo ɗaurin aure su za su ɗaura musu aure. To me yasa ba za a kai wajen su ba don su daidaita al'umma? Sai a ɗauka a kai wani guri, saboda ana da buƙatar wulaƙanci. Wannan shine. Kuma ba su sani ba ne, dukkan su in Allah ya ga dama zai haɗa su ya wulaƙanta su, don ba dokarsa suka bi ba. Dukkan su wallahi ba waɗanda ba wanda ya fi ƙarfin cewa in Allah ya ga dama da human right din in suka yi zalunci, da in har sun yi zalunci su human right din, da shi mijin da ita matar da waliyan, duk waɗanda suka tsaya su bi kadun Ubangiji akan dokokinsa, to in suka yi wasa sai Allah ya jarrabe su dukkan su gaba ɗaya. Da haka ni gargaɗin da nake musu shine su dawo ga Allah, su dawo ga limamansu, su dawo ga hukuncin da musulunci ya musu, shine zaman lafiyarsu. In su kuma sun ki, to rigima yanzu aka fara ta, domin girmar da 'ya'yan ma tukunna ba a san yadda za su zo ba, dan ba dole ne 'ya'yan sai sun musu kirki ba. Wallahi nake gaya maka wannan kenan. Sannan dangane da cewa ɗan ya yi shekara 7, a to ɗan da ya shekara 7 ba a shayar da shi nono, kwana shayar da shi don daga ƙarshe ya yi wannan magana, sai dai idan 'ya'yan ne suke da yawa. To idan kuma an rabu da mace, akwai abin da ake kira habana. Shi habana wake da haƙƙin ɗaukan yaro bayan an haihu, bayan kuma aure ya mutu. Wannan babi ne mai zaman kansa wadda malamai suna da maganganu a kansa. Habana shine.
Wato za mu iya cewa renon yaro bayan uwarsa da ubansa aurensu ya mutu, wajen wa zai koma? Wajen uwa ake barinsa, matuƙar bai kai shekara 7 ba, kuma matuƙar matar ba ta yi aure ba. Domin manzo Allah ya ce ke kika fi cancanta da ɗan matuƙar baki aure ba. Idan kika ɗaura aure, to mai ɗan yana iya karɓa. Wannan shine ka'ida. Wani level aka bayar? Wani ka'ida ce wadda aka ce ɗa ya zauna a wurin uwarsa bayan an rabu? Shine shekara 7. A shi cikin shekaru 7 ɗin nan, in uwar ta mutu, zai koma wajen uwar uwarta, kakar yaron. In kakar yaron ta mutu, zai koma wajen kakar kakar yarinyar. Haka ake tafiya har wannan. Idan kuma babu su, to zai koma wajen ƙanuwar uwar ko yar uwar. A nan haka zai zauna. Idan babu ƙanuwar uwar ko yar uwar, to yar yar uwar, ƙanuwar ƙanuwar uwar. Haka za a tafi. Waɗannan su ake ba mu haƙƙi. Kaga duk musulunci ya tsara abin da za a yi.
Matuƙar dai bai kai adadin shekara 7 ba.
Bai kai shekara 7 ba. Idan ya kai shekara 7, to sai a karɓe shi a hannun uwarsa, sai a kai ma ubansa. Dan in uba bayi da rai ba, sai a kai ma dangin uba, su za su karɓa. Wannan shine ka'idar da addini kuma tausayi yake kallo. Har ya kawo hukunci. Yanzu misali, sa a ce an rabu, an ba ta ɗa, wa yake da haƙƙin ya je ya ga ɗa? Uba yake da haƙƙin ya je ya ce a fito masa da yaron sa ya gani a gidan uwar yarinyar, abin nan abin nan matar shi. Idan za ta yi tafiya, misali za ta je Bauchi ta sati, misali daga nan, malamai sun ce ba haƙƙinta ba ne ta tafi da shi, sai ta dawo da shi wajen baban. In ta dawo ta karɓi abunta. Duka waɗannan ƙa'idojin suna nan a addini, mun yi watsi da su. Kowa sai ya ɗauki zuciyarsa ya abin da ya ga dama. Ta yaya za mu ga Allah zai mana alheri? So waɗannan matsalolin su ne. Kuma ga kanan a anguwa ba mai tambayar ka, kana malami ma ba wanda ya damu da kai. Haka mutane suke, sai su yi watsi da Allah, su yi watsi da manzo Allah. Yanzu an je human right ta rikice. Human right hukunci ne na kawai ɗan adam, ba hukuncin Allah ba ne. Hukuncin Allah kuma ya fi kowanne sauƙi. Idan human right ne, saboda ana kallon, ban san ma'anansa ba da turanci, ku ne kuka sani human right. To akwai wani abu da ya fi musulunci right? Akwai wani abun da ya fi ba mu ɗan adam right kamar musulunci? A to me yasa ba za a koma gurinsa ba? Me yasa ba za a koma gurinsa ba? Shine mu gaya ma kanmu gaskiya, addini shine uwarmu, shine ubanmu, kuma shine mafitarmu, amma an yi watsi da shi.
Allah ya saka da alheri akramakallahu. Na tabbata wannan ya ji inda aka amsa kuma zai yi amfani da abin da malai faɗa insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Yau Sani Musa, barka da warhaka.
Wace
Ina yi wa da farko suna na Abubakar Aburama Furo Furo, ina kiran ku daga nan Hammadu Kai.
To barka da shigowa, Abubakar.
To godiya nake. To malam, ina maka fatan alkhairi. Gaskiya malam, muna jin daɗin wannan nasiha da kake mana. Allah ya saka maka da alkhairi.
Muna godiya.
Bayan haka ba malam, akwai wasu bayan Allah ma yadda kake yin wannan nasiha suka tattako daga Dukku har zuwa cikin garin Gombe suka zo gidana saboda wannan nasihan da kake yi, suka ce gaskiya ya kamata in na shiga suna so su yi wa malam fatan alkhairi. To ga daidai Iliya Garkuwa ne da ma wa malam fatan alkhairi.
To muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Fatan alkhairi a gare ku, barkan ku da aiki. Muna jin daɗin nasiha malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya biya ku, muna godiya sosai ga mun kaila.
To a gurguje da yake akwai mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko sunana mun kai sabon yaro.
To.
Ina kuma muna jin daɗin nasihan da ake mana. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah sa a ji daɗi kuma a ɗauka.
Amin.
Mun gode sosai malam Munkaila.
Adalla.
Muna godiya, jazakumullah.
Salamu alaikum Sani Musa.
Muna godiya, Abubakar.
Yau to malam, wannan bayan Allah sun taso daga garin Dukku ne wallahi saboda wannan nasiha da kake yi suka tattako suka ce gaskiya bari su zo su ma fatan alkhairi, kuma malam Allah ya saka maka da alkhairi.
To muna godiya.
Mun gode.
Muna godiya.
Yawa. Kuma gida lafiya, Allah ya tsare.
Muna godiya. To madalla.
To wannan fatan alkhairi ne kuma.
Muna godiya, Allah ya saka
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Musa Sani Musa Kamaliya, kai da Malam Shaka Kwaro, kai sai kuna magana da Abu Tozan daga nan babbar kasuwar Gombe.
To barka da shigowa, me tambayan ka?
Tambaya na, wannan baki da suka zo daga Kudala Burhama yana ji na ya kawo shago na su sha ruwa kafin su koma saboda dalilin wannan ziyara da suka yi.
To Allah ya saka, zai jin ka.
Bayan haka kuma tambaya na zuwa ga malam. A malam, tambaya na kaman haihuwan jinjiri ko jinjira.
Na'am.
Addu'o'in da ake wa yaro in haife shi. To akwai wanda kusan suka ɗan yi kaman ko ja'in ja ne da mijinta. To ita lokacin da aka haifi yaro dai irin to shi ne sai shi ya ce zai kai wa malamin sa to wani gari ne zai je masa addu'a a wani gari haka, saboda shi wancan malamin sa ne a gun sai karatu.
Na'am.
Shi ne ta ce to ai jinjiri ne ko bai kamata yanzu yana ɗanye ba dai haka aka yi ta ɗan jayayya. To shi ne ta zo ta yi wannan tambaya, amma dai sun samu maslaha, shi ya haƙura bai kai ba.
Na'am.
To shi malam nake neman ƙarin bayani da me ya dace da haihuwa idan ka samu ɗa ko ya, me ya dace bayan wannan hukuma da ake bayan shi, akwai wani wanda ya dace ka je ka kai shi a ɗan yi masa wasu addu'o'i wanda kake tsammani, dan wanda kake tsammani ko kana ganin malamin ka kana so ka dan samu wata falala haka. Bayan akwai haka ne ma malam zan kawo na wajen ka. A tashi lafiya da tambaya 1000 daga nan babban kasuwa.
To muna godiya a Uncle Tozan.
To amma dai wato tambayar ta suna da muhimmanci Kwarai da gaske.
a karɓar kallon.
Wato shi samun ɗa tun daga wajen jima'i ake ƙoƙarin gina shi ya zamanto bawan Allah nagartacce.
Na'am. Na'am.
Saboda annabi ya ce wanda duk zai sadu da iyalinsa ya yi addu'a.
Na'am.
Ce bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana.
Na'am.
Kafin a kai ga wannan halin, tun ranar da aka ɗaura aure aka shigo da amarya, an ce ka yi sallah raka'a guda biyu, ka dafa kanta, wato shine nasiyatu kwakwalwarta za a iya cewa ko kanta, ka ce Allahumma inni as'aluka khaira khaira ma jabalta alai.
Na'am.
Ya Allah, ina roƙonka alherinta da alherin ɗabi'unta da kai, ina kuma neman tsari daga sharrinta da sharrin munanan ɗabi'unta.
Na'am.
To in an zo jima'i aka ce ayi waccan addu'a.
Na'am.
Manzon Allah garanti ya bayar ya ce duk wanda ya wannan addu'a, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana.
Na'am.
Wato in an samu ɗa, wato shaitan ba zai cutar da wannan yaron ba.
Na'am.
To idan an haife shi, lokacin da aka haife shi akwai buƙatar cewa lalle lalle ne akwai buƙatar cewa wato a yi mishi addu'a.
Na'am.
Wannan ku shine abin da ya faru da wato Maryam lokacin da ta haifu, kuma nassin Qur'ani ya bamu wanda take cewa wato na nema mata tsari daga shaiɗan da zurriyarta kuma Allah ya sa ta gari.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ita kanta, na'am.
Da akar makallawa kamar ga wani kira mai muhimmanci. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya salam. A kusan mun marasa kiran, amma dai muna godiya, yana ga zai ƙara shigowa, kamar kiran tana muhimmanci sosai nake gani. Na'am.
To daga wannan lokaci in an haife shi za a so cewa
Na'am. Assalamu alaikum. Hello. To muna godiya, barka da shigowa.
Malam, tambaya ta shi ne muna so dan Allah gaya mana falalan karatun suratul mulk lokacin kwanciya, kuma da gaske ne duk wanda yake karanta ta in zai kwanta bacci ba za a masa azaban kabari ba?
Na'am. To mun gode.
Na'am.
To bari ma da ya karasa mana wancan tukuna sai mu dawo ga wannan ko?
To a lokacin da aka haife ta kaga abin da mahaifiyar ta nemi tsari kuma ta nema mata albarka.
Na'am. Na'am.
Da wannan idan an haifu akwai abin da ake tahnik, shine a yi ma yaron dibino, ya a ɗan tattauna dibino sai a ɗiga masa ya haɗiye.
Na'am.
Shi wannan yana da fa'ida, domin malamai sun ce shi dibinon amfaninsa yana kaiwa ga ƙwaƙwalwa, yana kuma ba da fa'idoji sun kai guda 40 a jikin yaro.
Na'am.
Kuma daga cikin Amfaninsa shine yana ba ma kowane irin abinci da zai shiga cikin yaro nisa da sauri tsakaninsu. Zai iya zagaye jikin ɗan adam da minti kusan 40 kafin ruwan nono ya iya zagaye jikin jariri.
Na'am.
Nisan da yake tsakaninsu. Sannan yana ba da waɗannan. To wannan shine ake so. To shi wannan tahanikin a ƙarƙashinsa ne aka samu dukkan abubuwan da ake ta magana a kansu.
Na'am.
Sahabbai sukan kai wa annabi cewa in an haifa jariri sai a kai shi wajen annabi ya masa tahniki, sai ya masa addu'a ta tabarruki.
Na'am. Na'am.
Don haka batun cewa ya halatta a kai wa wani malami, ya halatta.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce gaskiyar magana.
Na'am.
Ya halatta duk wanda kake masa tsammanin alheri dan an maka haifuwa a kai yaron a yi masa tahniki, ya yi masa addu'a ta albarka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ciki shine irin addu'o'in ma da ake so Allah ya rayar da shi akan sunnar annabi, Allah mai da shi fitra ta addini ta musulunci, sa'annan ya ba shi ilimi, ya tsare shi daga shaiɗan, ya yi ma zuriyarsa shi karan kansa ɗan albarka.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga dai jinjiri ne bai haihu ba, to shi ma ana masa fatan zuriyarsa ta zamanto mai albarka.
Na'am.
Wani na daga cikin abin da ya gangaro daga cikin irin addu'o'in da annabi yake akan jariri idan an kai masa.
Na'am.
To saboda haka halattaccen abu ne ka kai wa wani wanda kake masa zaton alheri a cikin rayuwa. Malaminka ne ko mai gidanka ne ko wani dai wanda kake masa zaton alheri a cikin rayuwa, kuma kana masa kyakkyawan tsammanin in an masa in yi addu'a Allah zai karɓa.
Na'am. Na'am.
Babu laifi ka ɗauki ɗanka jariri da ka samu ka kayi maka wannan addu'ar da wannan fatan. Kai dan ma tabarrukin ai yasa ake tauna dibinon da ruwan, saboda albarkacin wannan mutumin ya shiga, kamar yadda annabi yawun shi duka albarka ne kuma yake wannan abu.
Na'am.
Don haka akwai mutane da dama waɗanda in sun haihu sukan nemi wannan tabarrukin a wajen wasu malamai. Wannan daidai ne. Don haka idan an dubi Ahkamul Maulud na Ibn Qayyim ya kawo maganganu a irin hukunce hukuncin in an samu jariri irin abin da ya kamata a yi masa. Don haka ba laifi ba ne, sai dai matsalar kawai da shi ya ambata watakila wani gari ne.
Wani gari ya nisa.
Eh to ai ba zai hana a kai shi wani gari ba, tunda ai tsammani ne.
Na'am.
Ba zai hana ba, sai dai kawai abin da zai shi ne ya ɗauki yaron da uwar, tunda in yaron ya kukawa zai bashi nono.
Mahaifi. Babu.
Shikenan tun daga uwar a mota sai ta bashi nono su tafi.
Na'am.
Ai tsammani ne ake da shi, babu laifi.
Na'am. Allah ya saka.
Ko kuma ya buga wa malamin, malamin zai addu'a, ana iya wannan kuma kiyasi ne ba nasi a kansa, malamai suna da wannan. Idan ka buga daga can in karatu za a yi masa, in wani abu ne za a yi, ana iya kara abun kusa da kunnen yaron, ayoyin in an aiko su direct za su iya shiga cikin kunnen yaron.
Na'am.
Wannan duka wasu malamai suna da wannan kiyasin a ciki, wallahu a'lam.
Na'am. To akramakallahu, ga wata tambaya da aka ce menene
An tambaye mu akwai wani suratul Mulk ne ko?
Suratul Mulk, na'am.
Eh,
Ita ne menene hukuncin a karanta ta wajen kwanciya?
suratul Mulk hakikatan hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama akan suratul Mulk.
Na'am. Na'am.
Akwai surori da dama waɗanda falalarsu ta zo a hadisai, amma kuma akwai hadisan da suka zo da yawa masu rauni akan falalar wasu surori wanda ba su inganta ba.
Na'am. Na'am.
Amma dai hadisin da ya zo akan maganar suratul Mulk ya inganta. Manzo Allah cewa yayi fil Qur'ani sura, a cikin Alqur'ani akwai wata sura tana da ayoyi 30.
Na'am. Na'am.
Duk mai karanta ta idan ya zo kwanciya za a tsare shi daga azabar kabari.
Na'am.
Ita ce suratul Mulk. Wannan ya tabbata haka ne. Don haka a yi ƙoƙari a ga cewa ana yi. Kasan suna tana da ɗan yawa. Akwai azkar na bacci sun kai 15, nau'insu daban-daban.
Na'am.
Daga cikinsu akwai suratul Sajada,
Na'am.
sannan akwai kuma wato suratul Mulk.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Amma suratul Mulk hadisin ta ya fi shahara da tabbatuwa.
Na'am.
Saboda haka sai zamanto cewa mutum idan ya zo ya kwanta bayan waɗancan azkar ko kuma kafin yayi wannan, domin akwai zikirin da ya zo na ƙarshe wanda ake son daga shi ba a son kai magana.
Na'am.
Idan ka yi shi kawai sai dai ka shiga bacci. Shine Allahumma inni aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka ragabatan wa rahbatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka Amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfizha bima tahfizu bihi ibadaka salihin.
Na'am.
Wannan hadisin ya zo da wannan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai wannan daga nan su ne kalmominka na ƙarshe, to in ka mutu daga nan aljanna za ka wuce. Wannan ya zo, to shi yasa wasu malamai suke son a jinkirta wannan ya zo ƙarshe.
Ƙarshe ne.
Za ga ko a azkar ɗin da wasu malamai suke rubutawa wannan suke kawowa a ƙarshe.
Na'am.
Saboda haka karatun Suratul Mulk ya zamanto ba shine na ƙarshe ba.
Na'am.
Wannan shine ya zamanto na ƙarshe. Kuma ka san yanzu tambayar da za ta sake fitowa shine, to yanzu mace ne da miji kuma sun yi azkar. To an yi wannan, to yanzu ba za a sake magana ba kenan ko ya za a yi?
Akramakallah.
To nan ma za a sake in sun bugo ma yi magana akai, amma dai daga nan yanzu tsayawa za mu yi tunda iya abin da aka tambaye mu kenan.
Eh. Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske, akramakallahu.
Yawwa.
A to muna godiya. Masu sauraro, bari mu ci gaba da ɗaukan kiraye-kirayen naku. Hello.
Ko kuma ka
Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai.
Barka dai, ina wuni, ina gajiya?
Lafiya lau, ba gajiya. Wa ke magana kuma daga ina?
Ina tana magana da maman Khadija tana Alheri.
To barka da shigowa, Maman Khadija. Me tambayan ki ga malam?
Ina yi wa malam barka da shigowa.
Muna godiya.
Malam yana amsa.
Tambaya ta a nan, ina tambaya game da mutumin da baya sallah Allah aka ji rayuwarsa. Ne hukuncin daga abin Ubangiji?
To muna godiya insha Allah.
Kuma ba kuma yin sallar zai sallar sai kamar watan azumi idan ya zo, idan ya yi shi kenan ko ba zai sake yi ba?
Na'am.
To
To muna godiya.
Ina godiya.
Madalla.
wannan gaskiya matsalar tana da girma sosai ƙwarai da gaske. Kuma har ma tsoron magana nake a kanta saboda girmanta. Mutum ya zama baya sallah har ya mutu kuma yana da'awar musulunci. Akwai malaman da kwata-kwata sun shafe musuluncin daga jikinsa. Idan ka dubi Riyadus Salihin, mai sharhinsa da ya zo magana na Usaimin wanda ya zo magana akan buniyar Islamu ala khamsa, da ya zo magana akan iqamatu salah, ya yi ta bayanai akan yadda sallah da kuma wanda yake barinta ya ƙi da gangan, da kuma wanda ya zamanto gaba ɗaya ya bari don hukuncin da ya yi masa ya ce ya kafirta.
50. Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ya zo da hadisin Annabi cewa al'ahadu allazi bainana wa bainahum, alkawarin da ke tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba a kira ka musulmi shine Annabi ya ce as-salah, ita ce sallah.
Na'am.
Baka da wani abu da za ka yi a kira ka musulmi sai ka yi sallah.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce wannan shine alkawarin Allah, kana sallah musulmi, baka sallah kafiri. Ya ce wa man tarakaha faqad kafara. Annabi ya ce duk wanda ya batta da gangan ya kafirta, kuma ko sau ɗaya ne, ko sau ɗaya ka bar sallah da gangan, babu uzuri, ba bacci kake ba, ba wani dalili da ka bayar ba, da gangan kake kai sallah.
Na'am.
A wannan ɓangaren ya ce faqad kafara, ya kafirta.
Subhanallah.
Shi yasa ma a wajen wasu malaman suke da ganin duk wanda ya ƙi yin sallah dan yarinta, dan shargalle, dan ƙuruciyarsa, ya yi watsi da sallah na kwanaki ko na sati ko na wata ko na wasu shekaru ko na yanzu shi kawai ƙuruciya yake ciki, daga baya zai zo ya yi tunani. Suka ce to idan yin nadama ta same shi to ya sake kalmar shahada don yanzu zai shigo musulunci, amma da can kafiri ne shi. Ka je ka duba wannan littafin zai maka wannan bayanin duka. Sannan ya ce ya roƙi musulmai iyaye waɗanda duk suka san suna da ‘ya'ya kuma sun san ba sa sallah, to don girman Allah kada su ci amanar musulmai idan waɗannan ‘ya'yan sun mutu su ce ba sa sallah kuma kar a je musu sallah. Ka je ka duba wannan littafin da na faɗa, Sharhu Riyadus Salihin na Usaimin, juz'insa na farko, a wannan ƙarƙashin wannan hadisin ka kalli ya shafe shafi kusan 18 yana jawabi akan wannan matsala.
Na'am. Na'am. Ina jawabi.
Ya ce duk uban da ya ci amanar musulmai Ya san ɗansa ba sallah yake ba, ya gayyato su ya ci amanarsu, kuma zai tsaya gaban Allah. Saboda fa in tabu wa aqamu salata fa khallu sabilahum. Sannan ya ce wa in tabu wa aqamu salata fa ikhwanukum fid din. Yace in sun tuba suka zo suna tsaye da sallah sun zama ƴan uwanku. Amma in ba su yin sallah to su ba ƴan uwanku ba ne. To tunda ba ƴan uwanku ba ne, su kafirai ne kenan. Waɗanda suka sassauta matsalar su ne kamar masabar Malikiya. Su sun kawo mata sassauci cewa idan ɗan musulmi ya ƙi ya sallah, wani lokaci can ya zo, tunda bai yi musun cewa sallar ba wajiba ba ce a kansa, ya yarda da sallar wajiba ce amma bai yi, to suka ce a bashi wa'adin kwana 3, yustatabu, ana son ya tuba. To ya tuba daga me? Sai suka ce idan ya yi sallah daga tsawon kwana 3 shikenan, idan bai yi sallah ba kutila, a kashe shi haddan. Su ma da suka ba da sassaucin kenan.
Fasiki kenan su ma.
To a kashe shi a matsayin ya kafirta ko a matsayin mai haddi suka ce a masa.
Haddi ne. Na'am.
Su ma kenan. Ko mai Izziya nan idan ka duba haka za ka gani. Saboda haka matsalar tana da girma ƙwarai, kuma ana wasa da ita, ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka lalle lalle abin da nake jan ita hankalin wadda ta yi tambayar nan, wannan yaro ko mutumin da bai sallah ɗin lalle ne a yi gayya a kansa, kuma a kira shi a zaunar da shi a gaya masa hatsarin da yake ciki. In har ya ƙi ya daina don babu shari'ar Allah da za ta bashi waɗancan kwana ukun kamar yadda Malikiya suka yi, to lalle ne ko in ya mutu a haka to bai kamata a gayyato musulmi su masa sallah ba,
Na'am.
saboda bai yin sallah.
Na'am.
Wannan matsala ce babba, shi yasa nace maka ina tsoron ma magana akan ta don girmanta.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
To Allah ya saka da alheri ya kawo. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina yi wa malam fatan alkhairi, tana magana da uwanin Garba daga Gadan Gabuka.
Barka da shigowa, me tambayan ki ga malam ɗin?
Tambaya na ga malam, ina tambaya ne haka kawai mutum ya sa ka a gaba, mace yar uwarka ta dinga maka hassada, ta ce maka ka yi abu kaza ne.
Eh.
Da Allah ba ka yi abu ba, sai kawai mace ta dinga cewa ka yi kaza, ka yi kaza, sai kuma tsakaninka da Allah ka san ba ka yi ba. Amma mutum ya maka sharrin kayi, ne wannan hukuncin?
To mun gode.
To na farko dai duk wanda ka ji ana masa sharri ya isa ne a masa sharri. Ta yi haƙuri, ba ina ɗaura gindin masu yin sharrin ba, amma ta kai ne.
Na'am. Na'am.
Kuma tun da ta kai to la salamata inda nas, ba za ka iya kuɓuta ba a wajen mutane.
Na'am.
Amma fa shi mai yin sharri fa ba fa daidai ne ya sharrin ba.
Na'am.
Abin da yasa nake cewa ta kai, an yi wa manzon Allah sharri, an yi masa hasada, sahabban nan duka an musu, duk bayin Allah da ka sani an musu.
Na'am.
Saboda haka ita ma ta kai ne a wajen wadda take mata, amma ba daidai ba ne.
Na'am.
Duk mutumin da zai ƙago sharri ya yi ma wani mutum, to ya jira, ko ba daɗe ko ba jima Allah zai kunyata shi. Idan kuma bai sami yafiya daga wanda aka yi ma sharrin ba, to daga cikin sallarsa za a ɗebo a biya wannan mutum. Saboda haka ni abin da ma nake mata albishir, a yi mata sharrin, ƙarya ce ba ake mata ba, ta jira banda sallarta sai ta karɓi sakamakon sallah daga mai yi mata sharrin gobe kiyama. Ai Hassanul Basri an masa ƙage, aka yi masa sharri. Shi da ya ji wannan sai ya je ya sai ayaba da gwaiba da lemo da 'ya'yan itace. Sai ya je ƙofar gidan wanda ya masa ƙazafin, ya sallama, ya fito. Ya ce na baka wannan. Ya ce me na maka? Ya ce a'a dai na baka tukuici ne. Ya ce tukuici akan me? Ya ce na ji duk sharrin da kake mu, ka faffaɗi abubuwa wanda ban yi su ba, ina jin daɗi, shi yasa na kawo maka tukuici. Ya ce to a matsayin me? Ya ce saboda gobe kiyama a sallar ka za a biya ni, kuma tunda na samu wani zai yi sallah a rinka ɗiban lada ana bani, ai ya kamata in masa tukuici.
Ƙwarai da gaske.
So ta yi haƙuri, duniya ba a taɓa kuɓuta ba sharri ba.
Ƙwarai da gaske.
La salamata inda nas.
Na'am.
Idan hasada ce ta yi, amma dai duk da haka ba zai hana a mata gargaɗi ba. Amma wallahi yadda na rantse maka da Allah, in ta yi haƙuri, sharrin nan sai ya zame mata alheri.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma sai an biya ta da ibadar wannan matar. Mutane suna ganin kamar lahira da wasa ne, to da gaske Allah yake.
Na'am.
Wallahi da gaske ake tafi.
Haka ne akramakallahu.
Ha, Sayyidina Umar fa ba fa sharri ba ne yayi. Ba fa sharri ba ne. Abdullahi Ibn Umar yake ba da labari. Sayyidina Umar ya mutu yana tashi yana cikin kabari. Abdullahi Ibn Umar ɗansa ne yayi ta sallolin dare ya ce ina son ka nuna min yadda babana yake. Allah ka nuna min babana. Kuma baban sannan shine Umar Ibn al-Khattab, yana daga cikin mubashirina bil janna, wanda aka yi musu albishir da aljanna.
Na'am.
Wata rana sai Allah ya karɓi addu'ar Abdullahi Ibn Umar. Ya kwanta yana bacci sai aka nuna masa Umar a kabari. Sai yake tambayan baban sai ya ce ya baba ya sha'anin lahira? Ya ce ai tun ranar da kuka binne ni ake tambaya ta, har yanzu ba a daina tambaya ta ba. Har yanzu ba a daina tambaya ta ba. Mutane suna wasa da maganar lahira malam. Ya ce har yanzu ba a daina tambaya ta ba. Ya ce to amma tambayoyin nan kana ganin akwai haske zaka cimma nasara, kana iya ba da amsoshi? Ya ce ina ba da amsoshi. Ya ce amma abu guda ɗaya da Allah ya kawo shi, ya ce ba zai yi magana a kansa ba kuma baya buƙatar amsa ta sai wata rana. Ya ce wata rana yaushe? Ya ce wadda aka yi abin da shi bai zo ba yana duniya, shi bai mutu ba, yanzu muna zaman jiransa sai ya zo. Shi ne Umar ya ce masa mene, ai Abdullahi tambaye shi ya ce menene? Ya ce wallahi haka kawai mutumin ya zo sai na ɗaga kaina na masa kallon kamar ƙasƙantaccen mutum, kallo na masa ban yi magana ba. Allah ya ce ka tuna ka taɓa kallo wa wani mutum na ƙasƙanci, kallon ƙasƙanci bai yi magana ba. Ya ce to wannan ƙasƙancin da ka yi masa sai in ya zo, in ya yafe ya yafe, in bai yafe ba sai na Umar zan maka shari'a, in ji Ubangiji. Ina ga wanda zai je buɗe baki ya magana akan wani, ko ya zagi wani, ko ya bata wani, ko ya ci mutuncin wani. Mutane wasa suke da lahira malam. Ba harkar biki ba ce, ba harkar siyasa ba ne, ba harka ce ta kasuwa, ka yi abin da duk ka gada. Shi Allah billahi lazi ya ajiye mu a wannan duniya daidai da kiftawar idanu, wallahi sai ya hukunci a kanta. Saboda haka ba wasa a cikin harkar. Dan haka abin tausayi ne ma ga al'umma abin da suke a yanzu. Mutum ya je ya share ƙarya akan wani, ya ƙago wani abin da ba shi kenan ba ya faɗa. Ba za a share ba gobe kiyama. Za ka gani Allah zai yi ta biyan wasu mutane ne da sallolinsu. Mai annabi ya faɗa? Ya ce a tadri man huwa muflis. Annabi ya ce masa kun san waye muflis? Muflis shine wanda aka yi warwason kayansa, aka yi gwanjo, an baza kayan duk a lahira, sallolinsa, azuminsa, komai an baza, ga su nan an tara su. Sai Allah ya ce ku yi warwaso duk a wawashe kayansa. To me zai sa a masa warwaso? Manzon Allah ya ce saboda a sallarsa an karɓa, azuminsa duk ya zo da su da kyau, amma ya zagi wancan, ya ɓata wancan, wa qazafa haza, wa shatama haza, wa safaka damma haza, ya zubar da jinin wancan, ya yi ma wancan ƙazafi, ya yi ma wancan ƙarya, ya yi ma wancan sharri. Ya ce duk sai a ɗebi kyawawan ayyukansa duk a rabawa mutane. Sannan idan kyawawan ayyukan suka ƙare bai biya ba, sai a ɗauki munanan ayyukansu sai a ɗora masa. Manzo Allah ya ce summa turiha fin nar, sannan sai a jefa shi a wuta. To in mutum yana tuna wannan, dan me zaka je ka zauna kana yi ma wani mutum sharri, kana zagin sa, kana kazafi, kana ƙaryar da ba ita kenan ba? A ji tsoron Allah a tuba jama'a, shine kawai abin da zai mana. Yanzu da lokacin wani zai zo ya ce zai zagi wani, sai ka ce kai dakata malam, ba na son jin wannan magana, kai maganin wannan matsala. Wannan fa abin da kai na cewa ba ka son ka ji an zagi wani, ba ka kare mutuncin wanda za a zaga ba?
Na'am.
Allah ya ce ni ko zan kare ka daga jahannama dan wannan aikin, ba ma magana sallar ka ake ba. Saboda haka mutane su san mene addini, kuma su san abin da Allah yake gaya musu nan fa ba wasa ba ne, da gaske ne.
Na'am.
Na'am.
Akramakallahu, muna godiya sosai matuƙa kuma bisa dukkan alamu masu kwane lokacin nan baki ɗaya.
To.
A masu sauraro, duka duka nan ya kamata mu dasa aya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Ayuba Muhammad Kurum, wanda ya saba amsa muku matsaloli da suka shafi addinin Musulunci. Akramakallahu, muna godiya.
Muna godiya mu ma, Allah ya taimake mu.
Madadin abokin aiki Abubakar Yahaya wanda bai samu damar kasancewa tare da ku ba, Muhammad Sani ke cewa sai wani mako. Bisalam. Wai, ana tambayar nata na ɗauke shi a cikin tambaya kuma sai na ga kamar ma.